بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 5 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1418, wanda ya daidai da 9 ga watan Julai 1997. Idan ba a manta ba, muna karatu cikin littafin Al'ibanatu an Usulid Diyana, a inda Abul Hasan al-Ash'ari ya ce wa nara sadaqata an mautal muslimina. Muna ganin sadaka ga matattu daga cikin musulmai wato abu ne wanda yake daidai, abu ne mai kyau. Shari'ar musulunci ta shar'anta, ta sunnanta a yi wa ainihin matattu daga cikin musulmi sadaka. Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa insha Allahu. Wa du'a lahum, kuma muna ganin yi wa matattu addu'a daidai ne, addinin musulunci ne. Wa nu'minu bi anna Allah yanfa'uhum bi zalika, kuma mun yi imani mu musulmi ahli sunna da cewa Allah Maɗaukakin sarki na amfanar matattu daga cikin musulmi da sadakar da aka yi musu da kuma addu'o'i waɗanda ainihin ake ainihin yi musu. To mun karanta wannan gaba. Kamar yadda aka sani, wannan littafi Al-Ibanatu an Usulid Diyana na ɗaya daga cikin mashhuran littattafai da ke bayanin aqida ahli sunna as-salafiyya. To akwai littafi wanda yake kwatankwacin shi, wanda Abu Ja'far al-Tahawi ya rubuta shi, Al-Aqidatu Tahawiyya, wanda al-Sheikh al-Allama Izzuddin ibn Abul Izz al-Hanafi yayi sharhin aqida ta Tahawiyya. To galibin gaɓoɓin duk da muka zo cikin Al-Ibana, mukan ɗibo daga cikin sharhin Ibn Abul Izz al-Hanafi domin ya ƙara warware mana matsalolin. To dangane da wannan dama dai mun fara karantawa a inda al-Imam Tahawi ya ce wa fi du'a'il ahya'i wa sadaqatihim lil amwati. Game da addu'a da rayayyu za su rinƙa wa matattu, to abu ne wanda yake ainihin kyakkyawa, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana so yana karɓe. To mun karanto zantuttukan da malamai suka yi dangane da ainihin a cewa shari'a ta shar'anta a yi addu'a, a yi sadaka, har ma hajji da makamantan haka da duk ainihin wato mamata waɗanda suke musulmi. Haka kuma wannan zai amfane su. Haka kuma abin da shi musulmi ya aikata da kanshi kafin ya rasu daga cikin al'amuran da suke sadaka mai gudana, kamar masallaci ko makaranta ko wata bishiya ko na aikin alkhairi daban, duk baki ɗaya Allah yana ainihin wato rubuta mishi lada akan haka. To muka kawo kuma wasu daga cikin 'yan bid'a, daga cikin ahalul kalami, waɗanda su suke cewa ai ma gaba ɗaya babu wani abu wanda yake saduwa zuwa ga mamaci, ko addu'ar ko aikin alkhairin da aka yi na sadaka da makamantansu, duk suka ce ba zai amfane su ba. Muka ce Qur'ani da sunna da ijma'i duk sun tunkuɗe waɗannan maganganu nasu. To muka fara kawo dalilai da ke nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar tun Alƙur'ani cewa addu'a tana ainihin wato amfanar waɗanda suka riga mu lahira da imani. Bayan mun kawo wannan, sai muka sake kawo cewa gashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya gama rufe mamaci sai ya ce a yi mishi addu'a. Ashe wannan ya nuna kenan addu'a tana da amfani, don da ba ta da amfani da ba a ce a yi ta ba. To sai Ibn Abul Izzi al-Hanafi a cikin wannan sharhi na Al-Aqidatu Tahawiyya ya ce wa kadhalika ad-du'a lahum inda ziyarati quburihim. Hakanan addu'a da ake wa mamata musulmi yayin da aka ziyarci kaburbukan su, wannan na amfanar su. Kama fi Sahihi Muslim min hadisi Buraidah ibn al-Hasib, kama yadda yake cikin Sahihi Muslim wanda hadisin Buraida dan Hasib qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yu'allimuhum idha kharaju ila al-maqabir an yaqulu: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، نسأل الله لنا ولكم العافية. Annabi na karantar da sahabban shi cewa idan sun fita ainihin zuwa makabartu, to ga addu'ar da ake wajen shiga makabarta: Assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minina wal muslimina. Amincin Allah ya tabbata gare ku, ya ku waɗanda ke kwance daga cikin muminai da kuma musulmi. Wa inna insha Allahu bikum lahiquna. In Allah ya so mu ma muna nan za mu riske ku.
Nas'alullah lana wa lakum al'afiya, muna roƙon Allah ya sauƙaƙe mana, Allah kuma ya sauƙaƙe muku. Wannan hadisi kamar yadda muka faɗi, al-Imam Muslim ya ainihin fitar da shi, sahihi ne. Wa fi sahih Muslim aidan an Aisha radiyallahu anha, har wa yau a cikin sahihi Muslim, Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce, sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kai sa'alatu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kaifa taqulu idza istaghfarat li ahli al-qubur. Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa idan ta ziyarci kaburbuka wai wace irin addu'a za ta? Qala, sai ma'aiki ya ce da ita, quli, ki ce, assalamu ala ahli diyari min almu'minina wal muslimina, amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku waɗanda ke kwance daga cikin muminai da kuma musulmi. Wa yarhamullahu almustaqdimina minna wa minkum wal musta'khirina, Allah ya tausaya, Allah ya ji kan waɗanda suka rigaya daga cikinmu da kuma ku, da kuma waɗanda suka jinkirta mu kenan, da ku da kuka rigaye mu, da mu da waɗanda muke nan tafe, to baki ɗaya Allah ya ce mana. Wa inna insha Allahu bikum lahiquna, kuma mu ɗin nan in Allah madaukakin sarki ya so muna nan ainihin za mu riske ku. Wannan hadisi kamar da muka gabatar ya zo ainihin a cikin sahihi Muslim. Waɗannan duk addu'o'i ne waɗanda annabi ya karantar da sahabban shi waɗanda za a rinƙa yi wajen shiga makabarta. Ashe waɗannan addu'o'i ya nuna za su amfanar kenan, don ba don haka ba babu amfanin yin su kenan. Wa amma wusulu sawabi sadaqa, amma dangane da ladan sadaka da muka ce sadaka ma in an yi wa mamaci tana amfana shi, tana kaiwa gare shi. Dalilin mu akan haka, fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha, hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Aisha ta ce anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa qala ya Rasulallahi, wani mutum ya zo ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya manzan Allah, inna ummi iftulitat nafsuha, uwata ta yi mutuwar fuji'a, ma'ana ta mutu haka cikin gaggawa, ma'ana mutuwa ta zo mata ta girshe ta. Walam Tusi, da uwata rai ya fita, ma'ana ta yi mutuwar gaggawa haka, mutuwa ta zo mata afke, kuma ba ta yi wasiya ba. Wa azunnuha law takallamat tasaddaqat, kuma ina tsammanin da a ce uwan nan tawa ta samu damar yin magana kafin ainihin ta mutu cikin gaggawan nan, da ta yi sadaka da wasu daga cikin dukiyarta. Afalaha ajrun in tasaddaqtu anha, in na ɗiba daga cikin dukiyarta ne mata sadaka, shin za ta samu lada? Ladan sadaka zai je gare ta? Qala na'am, sai annabi ya ce i, ladan sadaka zai je gare ta. Wannan ya nuna kenan ashe sadaka tana amfanar mamata. Wa fi sahih al-Bukhari an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, a cikin sahih al-Bukhari har wa yau daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, anna Sa'ad ibn Ubada tuwfiyat ummuhu wa huwa ghaibun anha. Sa'ad dan Ubada, ɗaya daga cikin manyan sahabbai bayan Allah, ya ce aka ce mahaifiyar shi ta rasu lokacin yayi tafiya baya nan. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa qala ya rasulullah, sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya manzon Allah, inna ummi tuwfiyat, mahaifiyata ta rasu, wa ana ghaibun anha, a lokacin bana nan, fa hal yanfa'uha in tasaddaqtu, in ne mata sadaka, sadakar za ta amfane ta? Qala na'am, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce i. Qala, sai ya ce fa inni ushhiduka, ina kafa ka shaida, ka zama shaida, anna ha'itil mikhraf, gonan nan tawa, shingen nan nawa mai yawan albarka, sadaqatun anha, to na yi mata sadaka. Wa amsalu zalika kathiratun fi sunna. Ibnu Abul Izz al-Hanafi ya ce misalan irin waɗannan hadisai suna da yawa waɗanda suka tabbata a cikin sunna. Don haka sadaka tana amfanar mamaci, amma ba a sharɗanta a ce sai ranar Juma'a a ba da sadakar wuka, a ba makaho, a yi kaza. A'a, abin duk da ya sauƙaƙa aka bayar sadaka ta alkhairi da tsarkin niyya, shikenan Allah so Allah zai amfanar da wannan mamaci matuƙar musulmi ne. Wa amma wusulu thawabi sadaqa, amma dangane da as-sawm, Wa amma wusulu thawabi sawmi, amma dangane da kaiwa na ladan azumi, ma'ana azumin aka yi mamaci ladan zai kai gare shi, wannan mun faɗi haka cewa an aka yi wa mamaci azumi wannan lada zai je gare shi. Amma azumi ya kasu kashi biyu aƙalla, ko dai azumin nan ya zama azumi ne na nazar, mutum ya yi bakancan cewa in buƙata kaza ta biya in Allah so zai yi azumi kaza, to wannan azumi shi ake kira nazar. Ko kuma ya zama azumi mutlaqan, ana bin shi azumin Ramadan. To a ƙarƙashin wannan wasu malamai sun ce duk cikin nau'in guda biyu za a rama mai kowanne, amma sahihiyar magana daga cikin wannan shine saumun nazari ne za a rama mishi, saboda hadisai da suka zo a nan za mu ji su kamar sun zo ne sake babu kaidi, amma wasu lafuzza na hadisai su suka takura ma'anar cewa ba kowane irin azumi ba sai azumin bakance. Ma'ana da za a fara azumi da mutum azumi ɗaya biyu sai kwanta rashin lafiya, aka yi azumi uku, na uku bai samu damar yi ba, na huɗu bai samu damar yi ba, na biyar bai samu damar yi ba, ran na shida sai rasu, to an biyo shi guda uku kenan. To ba za a rama mishi waɗannan azumumuka ba, sai dai a bayar da sadaka a madadin su. Amma da zai bakancan cewa in buƙatar shi kaza ta biya zai yi azumi, to a ƙarƙashin wannan in ya rasu bai yi wannan azumi ba bayan buƙatar tashi ta biya, to wajibi ne, wato mustahabbi ne a samu daga cikin waɗanda ke waliyan shi, maciya gadon shi, to sai su ainihin rama mishi wannan azumi, mustahabbi ne. Fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hadisi ya zo sahihi cikin Bukhari da Muslim, Aisha ta ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man mata wa alaihi siyamun, wanda ya rasu ana bin shi azumi, sama anhu waliyuhu, to waliyin shi ya ainihin wato rama mishi. Walahu nazair fi sahih, wannan ainihin wato hadisi yana da waɗanda suka kama da shi, akwai kwatankwacin shi a cikin Bukhari. Walakin Abu Hanifa rahimahullah qala bil it'ami anil mayyit duna siyami anhu li hadith Ibn Abbas al mutaqaddim, wal kalamu ala dhalika ma'rufun fi kutub al furu'. Amma Abu Hanifa ya ce ko ma wanne irin azumi ne in mutum ya rasu ana bin shi, ko azumin bakancan ne ko azumin Ramadan ne, to sai dai a ba da sadaka abinci a ciyar mishi kawai, saboda hadisin Ibnu Abbasi wanda ainihin ya gabata. Yace zantuttuka akan wannan nanan shimfiɗa a cikin littafin fiqhu. A taƙaice dai kaji mun nuna maka a sauƙaƙe abin da yake shine yake daidai insha Allah. Wa amma wusulu thawabil hajji, amma ladan hajji fa, ladan hajji ma a jiya mun yi bayani cewa in aka yi wa mamaci aikin hajji Allah zai kai wannan lada gare shi. To ina hujja akan haka? Fa fi sahihil Bukhari, hadisi ya zo sahihi cikin sahihil Bukhari, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yarda ya ce anna imra'atan min Juhainata ja'at ila annabi sallallahu alaihi wa sallama, wata mata daga Juhaina ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, faqalat, sai ta ce inna ummi nazarat an hujja, uwata ta yi bakancan cewa za ta yi aikin hajji, falam ta hujja hatta matat, ba ta yi hajjin ba har ta rasu, afa a hujju anha, na je in mata aikin hajji? Qala, sai Annabi ya ce hajji anha, ki je ki mata ainihin wato aikin hajji din. Ara aiti law kana ala ummiki dainun, Annabi ya ce da a ce ana bin uwarki wani bashi, a kunti qadiyata, zaki biya wannan bashi? Ma'ana eh kenan. Sai Annabi ya ce uqbullaha, to ku biya Allah bashin shi, fallahu ahaqqu bil wafa'i, Allah ya fi cancanta da a biya bashi in aka ci nashi. Don haka tunda dai ta yi bakancan cewa za ta yi aikin hajji, ta rasu ba su samu damar yin aikin hajji din ba, to lallai ne ainihin wato aikin hajji na wuyanta, to sai ke sai ki mata. Da a ce aikin hajjin nan ba zai sauke mata wancan nauyi ba, kuma ba za ta samu lada ba, babu yadda Annabi zai umarce ta da yin aikin hajji. Wa nadha'iruhu aidan kathira, ya ce ainihin wato makamantan waɗannan daga cikin hadisai suna da yawa. Wajtama almuslimuna ala anna qada ad-dayn yusqituhu min dhimmati al-mayyit, ya ce kuma musulmi sun haɗu akan cewa biyan bashi wa mamaci na sauke bashin daga wuyan mamacin, walau kana min ajnabiyyin, ko da wanda ya biya bashin bare ne ba dan uwa ne na jini na wannan mamaci ba, wa min ghairi tarkatihi, kuma ya biya bashin ba daga cikin dukiyar da shi mamacin ya mutu ya bari ba. Ma'ana wane ya rasu Ya bar ainihin dukiya, kai kuma wane ya rasu ana bin shi bashi, kai kuma cikin kuɗinka ka ɗiba ka biya mishi bashi, ba kuɗin shi ba, kai kuma ba ɗan uwan shi ba, ba majibincin al'amarin shi ba, ba magajin shi ba, ba waliyin shi ba, yayi haka. Dalili akan haka ya ce wa qad dalla ala zalika hadithu Abi Qatada, hadithin Abu Qatada yayi nuni ga haka, haythu bamina dinaraini an mayyiti, yayin da shi Abu Qatada ya annabi ne aka aje gawa za a yi sallah, sai annabi ya ce ana bin shi bashi, sai suka ce eh, sai ce ku yi mishi sallah. Sai Abu Qatada al-Ansar ya ce ya manzon Allah, wannan bashi na dinare 2 da ake bin shi sun dawo kaina. Manzon Allah ya ce ka yadda sun dawo kanka, sun dawo wuyanka, babu ruwan mamacin da su. Abu Qatada ya ce ya yadda. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya mishi sallah. Falamma qadahu ma qala annabi sallallahu alaihi wasallama, to daga baya annabi ya gamu da Abu Qatada kashe gari ko kwana biyu da wannan rasuwa, sai ya ce ka biya bashin da ka ɗauke kalamin ce? Sai ya ce ya Rasulullahi, ba kwana ɗaya kenan ko biyu ba. Sai annabi ya ce to wannan mamaci yana can a nemi shi azaba. Ma'ana in ka lamunce za ka biya, to ka lamunce za ka biya yanzu yanzu ɗin ka kawo ka biya. Mun fahimci wannan da kyau ko? To shine sai ainihin Abu Qatada ya ainihin ruga ya je biya wannan bashi. Da ya biya ya zo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce al'an baradat alaihi jaldatuhu, yanzu ne fa fata shi ta huce, amma da can ta yi zafi tana shan azaba. Allah ya kiyaye. Wannan hadisi hadisi ne kyakkyawa, al-Imam al-Hakim da wasu malamai sun ainihin ruwaito shi. Wa kullu zalika jarin ala qawaid shari'i, ya ce duk wannan yana gudanuwa a bisa ka'idoji na shari'a. Duk waɗannan abubuwa da yin addu'a da sadaka da yin azumi da yin ainihin aikin hajji da biya wa mamaci bashi, duk ba su saba ka'idojin shari'a ba. Wa huwa ma'dul qiyas, ya ce wannan ainihin tsantsar qiyasi ne kuma yayi daidai. Fa inna sawaba haqqul amili, domin ladan aiki dai haƙƙi ne na wanda ya aikin. Fa idza wahabahu li akhihi almuslim lam yumna min zalika, in ya ce ya kyautar da wannan lada ga dan uwan shi musulmi ba za a hane shi ba. Kama lam yumna min hibati malihi fi hayatihi, kama yadda in yana da rai zai iya ɗaukan dukiyar shi ya baya wannan ainihin mutum. To yanzu da ya mutu kuma in yi wani aiki na alkhairi ya sadaukar da ladan, ladan yayi. Wa ibra'ihi lahu minhu ba'da wafatihi, haka kuma zai iya ainihin wato ɗaukan wannan aiki na lada yayi, ya ce ya sauke wannan lada daga wuyan shi ya koma kan wannan mamaci, yayi in aka yi haka. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To amma dangane da a ɗauko mutane su zo su yi fidda'u su sauke karatun Alkur'ani fa, wannan ya dama ko Shehu Usmanu cewa ya wannan bid'a ce wadda take muharrama, haramun ne wannan, duk al'umman musulunci sun haɗu akan haka. To amma bari mu ji abin da Ibnu Abil Izzi Al-Hanafi ya faɗi, domin Shehu Usmanu bai wuce shekara 200 da rasuwa ba, amma yanzu wannan wajen shekara shi 700 kenan da rasuwa. To shine yake cewa wa amma isti'jaru qaumin yaqra'una al-Qur'an wa yuhdunahu lil mayyit, amma a je a ɗibo wasu su zo su zauna su karanta Alqur'ani su sadaukar da ladan wa mamaci fa hadha lam yaf'alhu ahadun min as-salaf, wannan kan ba a samu wani daga cikin malamai da suka gabata ya aikata haka ba, ma'ana ba wani sahabi ko tabi'i ko makamantan haka da suka aikata. Wala amara bihi ahadun min a'immatid din, ba a samu wani cikin limaman addinin musulunci kuma yayi umarni da yin haka ba. Wala rakhasa fihi, babu wani malami da ya ce yin haka din abu ne mai sauƙi. In aka ce malami ana nufin malami wanda ya tabbata malami a ka'idojin shari'a, ba kowane dan kwacara a ce ai shi ma malami ba. Mun fahimci wannan? Ma'ana waɗanda suka kai martaba ta a ce musu malamai a ilmance, a shar'ance, a musulunce, babu malamin da ya ce a ɗauko wani ya karanta Alkur'ani a sadaukar da ladan wa mamaci kaza. Wal isti'jaru ala nafsi tilawa ghairi ja'iz bila khilafa, a ɗauki ma mutum a ce za a biya shi kuɗi akan ya zo ya karanta Alkur'ani, wannan ba halal ba ne, babu wani saɓani akan haka, ma'ana bai halatta ba, haramun ne. Wa inna makhtalafu fi jawaz al-isti'jar ala at-ta'limi wa nahwihi, inda malaman fiqh suka yi saɓani shine ko ya halatta a ɗauko wani yana karantarwa, karantar da Alqur'ani ko karantar da wani ilimi ana biyan shi. Wasu malamai suka ce bai halatta ba, wasu malamai suka ce ya halatta, mimma fihi manfa'atun tasilu ila al-ghayr.
Wanda yake amfanin zai kai ga wani, ma'ana a zauna ana karantarwa a biya wannan malami kuɗi, karantar da Alkur'ani ko hadisi ko fikihu. Wasu malamai suka ce kai tsaye ya halatta. Me yasa ya halatta? Suka ce saboda kasancewar in ba haka ba, gwamnati bata ɗauki nauyin malamai wajen karantar da addini ba, addinin musulunci zai rushe, don malamai za su rasa ainihin wato abin da za su rayu, don haka ba za su zauna su karantar ba, don haka dole a sa musu albashi. Wasu kuma suka ce gaba ɗaya bai halatta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda di ya karɓi koda daidai da kausi ne, kwari da baka da ake cewa, kamar baka, koda daidai da baka mutum ya karɓa sakamakon karantar da Alqur'ani, to wannan ainihin wato ya karɓi haramun, ya karɓi abin da bai halatta mishi ba. Wannan hadisi al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi. To wannan sai wasu suka ce to kai tsaye bai halatta a karantar ainihin da Alqur'ani a karɓi kuɗi ba. Amma sauran ilmomi fa, kamar hadisi da fiqh, suka ce ya halatta. Wasu kuma suka ce ya halatta a karantar da Alqur'ani a biya kuɗi, domin Alqur'ani tabbas magana Allah ne, babu shakka akan haka. Amma hadisi babu tabbas akan cewa Annabi ya faɗi ko bai faɗi ba. Fiqh haka, larabci harshe ne, suka ce wannan kuma bai halatta ba. In ka karanta littafin Askari ko Fatawul Jawad za ga zantuttukan akan haka. To cikin waɗannan zantuttuka, to wace ce mafita akai? Ko sai a ce saɓani rahama ne? A'a, abin da ke daidai shine idan hukumar musulunci ko kuma hukuma ko wasu jama'a sun ɗauki nauyin masu karantarwa, to masu karantarwa su takaitu daga karɓan kuɗi a hannun mutane. In ba su samu haka ba, to lallai su karɓi kuɗi a hannun mutane domin su samu gudanar da halin rayuwarsu. In ba haka ba, sai su ƙirƙiro wasu abubuwan waɗanda za su zo kuma su lalata abin da suke karantarwa. Ko kuma mutum yana ji yana gani yana son ya karantar kai tsaye, amma wasu abubuwa suna yi mishi ainihin wato waigi, wasu abubuwa na kakkange shi. Saboda me? Saboda ba shi da cikakken yanci. Amma yana karantarwa ne yadda kowa ke da albashi, shi ma yake da albashi, babu wanda zai mishi alfahari. To saboda haka zai samu sakin maran ne ya tsaya ya faɗa al'umma abin da yake gaskiya kai tsaye. In ya kasance haka, to babu laifi. Amma in mutum ya wadatu, to abin da ya kamata shine ya kame daga karɓar na hannun mutane. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Shine Malam Ibnu Abul Izz al-Hanafi ya ci gaba da bayani har a inda yake cewa: والثواب لا يصل إلى الميت إلا إذا كان العمل لله. Aikin da za a yi a ce an ba da ladan ga mamaci ya je gare shi, shine aikin da ya zama an yi shi ne tsakani da Allah kawai. Wa hadha lam yaqa ibadatan khalisa. Wannan kuwa da aka ɗauko shi ya zo ya karanta Alqur'ani, ya sadaukar da ladan ga mamaci kuma aka biya shi kuɗi, kaga ba ibada ce wadda ya ta tsakani da Allah ba baki ɗayanta. Yayi an biya shi, nan kuma yana sa ran kuma ladan ya je ga wannan ainihin mamaci. Fala yakunu lahu min sawabihi ma yuhdi ila al-mauta. Don haka wannan lada ba zai je ga waɗannan matattu ba. ولهذا لم يقل أحد أنه يكتري من يصوم ويصلي ويهدي ثواب ذلك إلى الميت. Don haka babu malamin da ya ce a ɗauko hayan wani ya azumi ko ya sallah ya sadaukar da ladan wannan ga mamaci, ba malamin da ya ba da fatawa akan haka. Lakin idza u'tiya man yaqra'u al-Qur'an wa yu'allimuhu wa yata'allamuhu ma'unatan li ahli al-Qur'an ala dhalika, kana hadha min jinsi sadaqa anhu. Amma in misali mamacinka ya rasu, sai ka ɗibo kuɗi ka zo ka samu wani da yake karanta Alƙur'ani ko yake karantar da Alƙur'ani ko ɗalibi da ke koyan karatu, ka ba shi sadaka don ya ci ya ji daɗin ainihin wato yi wa Alƙur'ani hidima, to wannan kuma ainihin abu ne mai kyau, domin wannan wani nau'i ne na ka ba shi sadaka ne, amma ba ka ba shi ba ne don ya yi wannan aiki. Ka ɗauki sadaka ka ba shi ne, to wannan ya halatta. Fa yajuzu, ya ce a nan ya halatta. Wa fil Ikhtiyar, a cikin littafin al Ikhtiyar, me aka ce? Yace: law awsa bi an yu'tiya shay'un min malihi liman yaqra'u al-Qur'ana ala qabrihi fal wasiyatu batila. Da mutum zai ce in ya mutu a ɗiba daga cikin dukiyar shi a samu wasu masu karatun Alqur'ani a ba su su zauna su karanta mishi Alqur'ani a kabarin shi, wannan wasiya wasiya ce ɓatacciya, bai halatta a cika ta ba. Li'annahu fi ma'anal ujra, domin kama an ɗauki hayan su ne, an ɗauka dagon su. Intaha, bayanin da aka ɗauko daga cikin littafin Al-Ikhtiyar ya ƙare. Wa zakara Az-Zahidi fil Ghunya, al-Imam Az-Zahidi ya faɗi a cikin littafin shi Al-Ghunya, mai yiwa yana nufin a Sheikh Abdul Qadir, wanda yan ɗariƙa Qadiriyya suke danganta kansu gare shi, don shi yana da littafi Al-Ghunya Wannan malami bawan Allah ne, Ahlus sunna as-salafi, mai tsarkakakkiyar aqida da mazhabi da manhaji. Duk wannan abubuwa na shirme da bankaura da ya gina akai ya zo ya watsar da su. Ka je ka karanta littafin Albidayatu wan Nihaya ta al-Imam Ibn Kathir da littafin Awliya al-Furqan baina Awliya ar-Rahman wa Awliya ash-Shaytan na ainihin Ibn Taymiyya, har wayo kuma da littafin Majmu'ur Rasail al-Kubra ta Ibn Taymiyya, har wayo da littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Hafiz az-Zahabi. Waɗannan malamai duk baki ɗayan su malamai ne na Ahlus sunna as-salafiyya, waɗanda suka fito daga makarantar da yake ba a sake samun irin ta ba har yanzu tun da ta rushe, makarantar Ibn Taymiyya. To waɗannan malamai sun fi ka tsoron Allah kowane ne kai da taka tsantsan da ƙoƙarin bin sunna, amma sun rubuta da alƙalumansu masu daraja cewa Sidi Abdulkadiri ya tuba daga waɗannan abubuwa. Al-Imam Zahabi ma ya ce duk waɗannan abubuwan da ake danganta mishi ba bai ma san da su ba, ya watsar da su, ya bi sunna har ya mutu Ahlus sunna ne. Don haka yana ɗaya daga cikin manyan limamai na Ahlus sunna. Ya dawo yana bin aqida ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabban shi a bisa mazhabi na fiqh na furu'a na Imamu Ahmad ibn Hanbali, aqida shi ta salafiyya, sannan kuma mazhabi yana bin Hanabila. To shi wannan ya ce annahu law waqafa ala man yaqra'u inda qabrihi, da a ce mutum zai yi waƙafi ya gina wani gida, ya ce duk kuɗin da aka samu na hayan wannan gida a ɗiba a ba wani Alaramma ya rinka karanta mishi Alkur'ani yana sauke mai, yana sadaukar da ladan shi in ya mutu, fatta'ayinu batilun, wannan abin da ya ɓataccen abu ne, ba za a zartar da haka ba. Mun fahimci wannan da kyau ko jama'a? To wannan duk al'amuran ana tabbatar maka ne dangane da al'amuran cewa addu'a da ayyukan alkhairi suna kaiwa ainihin ga mamaci. Ibn Abil Izzi Al-Hanafi ya ci gaba da cewa daga can gaba a ƙarƙashin wannan mas'ala, bayan da ya kawo maganar da al-Imam Tahawi ya ce wallahu ta'ala yastajibu da'awat, Allah madaukakin sarki yana amsa addu'o'i, wa yaqdil hajat, kuma Allah yana biyan bukatu. Don haka yana daga cikin addu'o'inmu da bukatunmu mu yi addu'a Allah ya ji kan mamatanmu. Mun fahimci wannan da kyau ko? To sai bayan yayi sharhi sai ya ce wa dhahaba qaumun min al-mutafalsifa, an samu wasu daga cikin falasifa. Falasifa mutane ne daga cikin ƙasashen ainihin Greek, ƙasashen Roma da makamantansu, suka taso da munanan aƙidoji. Su dama ba ruwansu da addinin Allah, ba ruwansu da annabawa, kafirci suka tasa a gaba. Sun dogara akan tunaninsu. Menene tunaninsu ya basu, to shine abin da suke bi. To dama asalin kalmar falasifa ma'ana ilimin hikima, wai abubuwa ta hanyar hikima da tunani kawai zaka gano su, baka buƙata Allah ya ce ko annabi ya ce, sai dai ai ta maganganu kawai na bankaura. To musulunci bai yarda da wannan ba. To an samu daga cikin su waɗannan waɗanda suke bin falsafanci wa ghaliyatul mutasawwifa, da kuma waɗanda suke yan ɗariƙa ne waɗanda suka wuce ƙa'ida, suka wuce iyaka, ila anna du'a ala fa'idata fihi, suka ce addu'a ba ta da wani amfani. Qalu, suka ce li anna al-mashi'ata al-ilahiyya in iktabat wujud al-matlub fala hajata ila ad-du'a. Suka ce saboda in Allah ya nufi wannan abin da ake nema buƙata za ta biya, to ashe babu buƙata addu'a kenan. Wa in lam taktadihi, in kuwa Allah bai nufi wannan buƙata ta biya ba, fala fa'idata fi du'a'i, babu amfanin addu'a kenan. Don haka suka ce addu'a ba ta da amfani. To su dai falasifa dama ba wata hujja suke da ita ba ko da mutashabiha a cikin Alkur'ani ko sunna, domin su dama zunzurutun maguzancin suke bi, ba su ma taɓa danganta kansu ga wani annabi ba. To amma su waɗannan ghaliyatu sufiya, waɗannan ƴan ɗariƙa waɗanda suka ƙetare haddi, su kam akwai hadisi ne wanda suka samo shi suke yin hujja da shi, cewa wai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu a lokacin da aka ɗauke shi aka wurga shi cikin wuta, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce maka ko kana da buƙatar in taimake ka? Sai Annabi Ibrahim wai ya ce a'a. To shine sai ya ce to ka roki Allah mana tunda ni baka da buƙata wurina. Sai Annabi Ibrahim sai ya ce mishi hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, ai tunda Allah ya san halin da nake ciki ba ma sai na roƙe shi ba. To shine sai aka samu ɗariƙar Shaziliya sai suka kafu akan wannan hadisi, kuma suka kafa wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idoji na wannan ɗariƙa tasu. Suka ce su'aluka iyahu ittihamun lahu, In ma ka roki Allah kamar kana tuhuma Allah ne, wai ma Allah bai san halin da kake ciki ba har sai ka gaya mishi. Don haka suka ce addu'a ba kyau. To waɗannan na buga mana misalai ne. To wannan hadisin hadisi ne batilul la asla lahu, bataccen hadisi ne, bai da asali. Wannan hadisi yana nan asalin shi cikin Bible, daga Bible yake. In ka karanta Bible Old Testament, tsohon alkawari, zaka same shi. To irin waɗannan hadisan ne ake cewa mutane babu kyau, ba hadisai ba ne, amma ƙarya ne da bankaura. Wani tsohon fasto ne ko fada ko reverend ko wani abin nan ya shigo cikin musulunci, ya zo nan da nan da kankan ba, ya ɗan yi kawa'idi, ya ɗan iya suratu Maryam, ya iya kaza, sai kuma a ce to shikenan, ai shi ma wannan a sa shi malami ne. Ba haka ake malanta ba. Ba wai malamai sai an samu malamai 1000 ba, a samu ƙwaya ɗaya mai rai da lafiya ya fi a samu 1000 matattu da za su zo su damejin al'amura. Yau mutum ya bar bid'a yana malanta a cikin bid'a, kuma a ce gobe kuma ya zo ya malanta sunna, ai ba haka ake yi ba. Ya san sunnar tukuna, kuma in ya san sunnar yana nan da guba ta bid'a tare da shi. In ya zo yana karantar muku da sunna, sai zo yana fesa wannan guba a ƙarƙashin haka. To aka samu irin waɗannan Wahab ibn Munabbih, tsohon fasto ne, ya zo musulunta, da suka Abul Ahbar, reverend fada ne, dukkan suka zo suka musulunta. Sai suka zo kuma wai har sun yi ilimi a cikin addinin musulunci, sai su zo su ne za su zo suna tafsiri, su ne za su zo suna hadisi. In suka zo wata matsala a cikin Alqur'ani wadda sun karanta kwatankwacin irinta, musamman game da annabawa, sai abin ya rikice musu, sai su ɗibo waɗannan karatuttuka da suka sani na Bible, tunda abin ya zama jininsu da tsokarsu da ɓargonsu, ba yadda za su yi, za su yi magana sai irin wannan abu sun amayar da shi. Don haka sai zo suna fassara Qur'ani, sai su saka irin wannan magana. Ɗaliban ilimi da ke sauraron su na musulunci sai su ɗauka a musulunce ne suke faɗin wannan, ba su san cewa yanzu sun kama hanyar daji ba. Kuma wannan ya zame musu koda da kuskure ne, amma su dai sun faɗa. Don haka sai a ji gashi tafsirin Alkur'ani ne, amma kuma sai a ji magana cikin Bible ta shigo ciki. To don haka tafsiri na Alkur'ani daidai ne, amma a rinka tace abubuwan da za a zo ana gaya mutane. Imamu Ahmad ya ce mafi yawancin riwayoyin da ake yi wa game da tafsiri ba su inganta ba. Tafsiri, yaƙe-yaƙe da abubuwan da suka shafi ainihin wato kashe-kashe, ya ce labarai akan waɗannan, ya ce ka bincike su da kyau kafin ka zo ka ba da labarin su, in ba haka ba sai ka waye gari ka zama maƙaryaci. To in ka karanto tafsirai na Alƙur'ani za ka ga tafasir waɗanda ke da malmale da kissoshi waɗanda a ƙashin gaskiya suna buƙata a tace su. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari yakan kawo ainihin isnadin shi, al-Imam Ibn Kathir kuma yakan tace ya nuna wannan Isra'iliya ce, wannan kissa asalinta Isra'iliya ce, ma'anarta daga Yahudawa take. To ko ya zama Isra'iliya, akwai wanda yake za a bincika, an annabi ya ba da labarin harkokin Yahudawa ya zo cikin hadisai sai hai sai a karɓa, kamar waɗannan Ashabul Kahfi ɗin nan, waɗannan ainihin samari guda uku da annabi ya ba da labari kogo ya toshe su. Wannan kissa Isra'iliya ce, amma sahihiya ce tunda ya tabbata annabi ya faɗe ta. Amma kamar wadda ake kawowa ta mala'ikan mutuwa, wai mala'ikan mutuwa ya ziyarci Annabi Sulaimana, Annabi Sulaiman yana zaune da shi da bafadan shi, sai bafadi ya ga wannan mutum yana ta kallon shi, yana ta kallon shi, can mutum ya tashi ya tafi, suka yi sallama da Sulaiman. Sai bafadi ya ce wa Annabi Sulaiman, wannan da ke ta kallo na wannan mutumi ne haka? Sai ce mishi, ai wannan mala'ikan mutuwa ne. Sai ya ce, ya Sulaiman, ka umarci iska ta ɗauke ni ta kai ni ƙasar Indiya. Da aka kai shi ƙasar Indiya, ya je can sai mala'ikan mutuwan ya haɗu da shi can, sai ya ɗauki ran shi. Wai dama kallon da mala'ikan mutuwa yake mai, yana mamakin ga mutumin da aka ce in ɗauki ran shi a ƙasar Indiya, gashi kuma nan na zo na same shi a cikin ƙasar Sham. To shine ana kawo wannan a ƙarƙashin aina ma takunu yudrikkumul maut, duk inda kuke mutuwa za ta riske ku. Ana kawo wannan a fassara. Wannan daga Bible yake, ba hadisi ba ne, ba daidai ba ne. To shi yasa ina manyan malamai, ku ne kuke tafsiri, abin da kuka faɗa ji ake kamar daga saman bakwai ya faɗo. To ku rinka tsaya ku tace tukuna, in ba haka ba za a waye gari musulmi suna kwaikwayon addini irin na ainihin Kiristoci. Duk ba ga irin shi nan ba, carbi, sai ga mutum da carbi yana sallah, kuma ga carbi a hannun shi. Musulmi kuma ga carbi, Kiristoci su ne da carbi ai. Ƙwace kuka yi musu, kuka yi musu juyin mulki. In suka yi wannan, suka zuba wannan ƴaƴan carbin, ka je fadar Paparoma can Vatican ka gani, gashi na rabran fada kowa da nashi, sai su sa cross guda uku, yadda ku kuma sai ku sa liman da ladan da zakara ku da wa da eh. Daga Kiristoci ne. Carbi ba shi da asali a cikin addinin musulunci. Abin da ke da asali shine tasbihi zakai.
Da yatsunka na dama banda na hagu. Wata bid'ar haɗawa hagu da dama kuma wata bid'ar ce, yatsun dama aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi sahihi yana nan cikin Sunan Abi Dauda, manzo Allah yana tasbihi in ya idar da sallah da yatsun shi na dama. Shi yasa sai ka bi a hankali zaka iya kididdigawa, tunda manzon Allah yayi zaka iya in Allah so, don yayi ne don me koyi da shi. Amma to ai ni ba zan iya ba, zan rikice. Ko da carbin ka zo ka ne zaka rikice dama, in dai zaka rikice. Don dama ma ba ma haka ake abin wasa ake sar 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 sar, mutum ya gama sai watsar. To in ya fara addu'a sai minti 30. A'a, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. A tsanaki zaka rin, amma subhanallah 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 subhanallah, kai ma an ce rubuta abin da kake faɗi baka iya rubuta, ko kai ne professor. Subhanallah subhanallah subhanallah, rubuta ka ji, ba zai rubutu ba. Allah ya shiryar da mu. To shine suka ainihin kawo irin waɗannan ainihin wato ka'idoji, suka ce wai bai halatta ba ma ai addu'a. Fala yakhussu ba'dhum bidhalika khawasul arifin wa yaj'alu ad-du'a illatan fi maqamil khawas. Wayan aka ce ma ai babban malami gashi yana addu'a, sai a ce wannan ma ya soki mutuncin malanta shi, tunda wai bai ma san Allah ba, tunda har yake roƙon Allah, tunda Allah ya san kukan shi ya shiru mana. Sai ya ce wa hadha min ghalatati ba'd shuyukh, ya ce wannan kam na daga cikin ainihin manya-manyan kurakurai, manya-manyan galatsi da aka samu wasu shehunnai suka yi wa addinin musulunci. Fakama annahu ma'lumul fasad, fakama annahu ma'lumun al-fasad bil ittirar min din al-islam, fa huwa ma'lumun al-fasad bid darurati al-aqliyya. Yace kamar yadda a shar'ance wannan magana ta su ɓatacciya ce, to a tunani ma ya lalata wannan magana, don tunani ma bai yadda da wannan magana ba. Fa inna manfa'ata du'a amrun ansha'at alaihi tajarubul umam, domin amfanin addu'a da dukkanin al'ummomi tunanin su ya ginu akan addu'a na da amfani, ko maguzawa kuma duk inda suka tashi addu'a ɗin nan za ga sun ɗaga hannu sama, ina suke nufin? Allah wanda ake roƙon nashi kuma yana sama, kaga wani ƙarin fa'ida. To saboda haka cewa wai ba za a yi addu'a ba, addu'a ba ta da amfani, a wannan baki ɗaya bid'a ce ɓatacciya. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To wannan a takaicen takaitawa kenan dangane da al'amarin da ya shafi bayani akan addu'a. Dan haka kun ji aƙidar mu, mun yadda addu'a tana da amfani. Anewa mamata addu'a matuƙar musulmi ne, yara ne, manya ne, tsofaffi ne, matasa ne, dattawa ne, maza ne ko mata, ko waɗanne iri, matuƙar musulmi ne. Amma addu'an nan yaya ake yin ta? In a makabarta ne aka je za a yi addu'a, bayan ka ji addu'ar da ake wajen shiga, in aka gama rufe mamaci, liman ko wani daga cikin al'umma sai ya umarni da yin addu'a din dan ya faɗakar jama'a ai wa mamaci addu'a. Abin da ake kenan. Sannan sai kowa ya juya ya fuskanci gabas, alƙibla kenan, ya ɗaga hannu ya yi addu'a gwargwadon ikon shi, sai ya fita. Wa abin da sunna ta nuna kenan. Amma a samu wani direba guda ɗaya ya ce Fatiha da kul huwallahu, direba na biyu Fatiha da Falaki da Nasi, Fatiha da kaza, to wannan kuma kun kawo wani abu daban wanda Allah madaukakin sarki bai shar'anta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai shar'anta ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? To haka al'amari dangane da abin da ya shafi addu'ar 7, addu'ar 3, addu'ar 40, addu'ar shekara, wannan duk baki ɗaya addinin musulunci bai yarda da su ba. Kuma ka sani da cewa innal bid'ata baridul kufri. Bid'a fa, bid'a to wani signboard ne na kafirci, ma'ana daga bid'a ƙarshen ta sai ga wuce kafirci. Domin tamkar istidraki kake wa shari'a, kamar kana cewa shari'a ta rage ne kai ka ƙara. Mamaci in aka dawo daga rufe mamaci, kowa ya kama harkar shi, ko uwarka ko ubanka, ko wane ne ya rasu, ba za ka zauna karɓan addu'a ba, karɓan gaisuwa, karɓan kaza, ka tafi ofis, ka tafi kasuwa, ka tafi gona, duk inda aka haɗu da kai sai a yi maka ainihin ta'aziyya ko bayan kwana nawa ne. Abin da shari'ar musulunci ta ainihin shar'anta kenan. Ka karanta littafin Minhajul Muslim na al-Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi, da kuma ainihin littafin Al-Ummu ta al-Imam Shafi'i, da littafin Al-Azkar na al-Imam An-Nawawi. To waɗannan a takaitan takaitawa kenan. Don haka wajibi ne mutane su kiyaye wannan. Addu'a dai ibada ce, tana da lokutan yi, tana da guraren da ake yinta, tana da yadda ake yinta, tana da ladubba, tana da ka'idoji. Kai har inda ake kallo ake addu'a ma ba ko ina ake kallo ake addu'a ba, kamar yadda ka ji mun fara faɗe. To yana daga cikin ladubba na addu'a, duk sanda za ka yi, ka ɗaga hannunka kuma ka fuskanci alƙibla. Ɗaga hannu ɗin nan za ka haɗa hannayenka biyu Ka ɗaga cikin tafukan hannayen naka ya kalli sama daidai da kirjinka. Sai dai addu'ar roƙon ruwa ce, ita ce za ka ɗaga cikin tafin ya kallo ƙasa, kuma ka ɗaga sama haka yadda za a ga hammatarka. In kuma ka gama, yana daga cikin ladabin addu'a kada ka shafa. In ka shafa to shikenan kuma ka buga, ka kauce ladabi, domin hadisai da suka zo akan haka ba su inganta ba. Izzuddin ibn Abdussalam cikin fatawar shi ya ce duk wanda kaga ya daga hannu ya addu'a ya shafa haka, ya ce tan tagariyar jahili ne, saboda hadisan duk baki ɗaya matattu ne. Amma an jahili ya gani sai ya ce gashi an ce annabin ya daga sai ya shafa sannan yake ajewa, gashi an ce albarka tunda tana zuba ku shafa. To wannan duk ba addinin musulunci ba ne. Jama'a mun fahimci wannan? Allah ya shiryar da mu. To al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi da mahaifan shi da malaman shi da sauran musulmi baki ɗaya, ya ci gaba da cewa wa nusaddiqu bi anna fid dunya sihran wa saharatan wa anna as-sihra ka'inun mawjudun fid dunya. Mu musulmi Ahlus sunna mun gasgata cewa nusaddiqu wa nusaddiqu bi anna fid dunya sihran, mun yadda mun gasgata cewa a duniyar nan akwai sihiri. Asiri shine Bahaushe ke cewa asiri, an yi wa wani asiri, an yi wa wani kulumboto, an yi wa wani kaza. To mun yadda gaskiya akwai wannan asiri wa saharatan, akwai kuma bokaye da yan bori da yan tsubbu da yan duba waɗanda suke yin asiri ɗin. Gaskiya akwai wannan, domin ya afku an gani, ba zai yiwu a ƙaryata ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Abin da ake so ka fahimta, ana nuna maka cewa akwai, kar ka ce kai ni ban yadda wai wani asiri, a'a akwai asiri gaskiya ne. A aikace an ga an yi wa wani asiri an raba shi da matar shi, an wa wani asiri ya haukace, an yi wa kaza kaza kaza, wannan a aikace kenan an gani. Sannan Qur'ani ya tabbatar, sunna ta tabbatar. Abin da ake so kenan ka yadda akwai. To ina hukuncin musulunci game da wanda ya yi? To yanzu ne nan magana take, shine wanda ya wa wani asiri ya zama kafiri. Amma ka ce babu, a ƙarya kake yi. Ka ce ba maita, ƙarya kake, akwai maita. To amma ina hukuncin maye? To maye kafiri ne. To shikenan zai mutane su fahimta. Amma maye ya harari mutum ya faɗi yana birgima zai cinye shi, kuma ka ce ƙarya ne babu, sai a ce al'ainu. Al'ainu ba ita ce maita ba, al'ainu kambin baka da Bahaushe ke cewa. Shine za ga iyaye da kakanni a cikin addinin da aka gada ko za a ɗaura wa yaro ɗan abin nan, ɗan warwaro a wuya ko farin kuɗi ko wuri ko makamancin haka, ko sai a ce saboda tsoron baki. Me baki ɗin nan za a ɗauka, in aka ɗauki yaro, kai wannan yaro kaza kaza, kai wannan yaro, to wata ba za ta ce tubarkalla. Wannan tubarkalla larabci ne, tabarakallahu, barakallahu. To al'ainu gaskiya ne, za mu zo za mu yi magana akan shi. Duk waɗannan abubuwa gaskiya ne, kambin baka ko kambin ido. Wani in ya kalle ka kawai haka ya ga wannan yaro, wannan saurayi yana da kyau, sai ka faɗi yanzu ka hau birgima in yana da wannan cutar, to bai san yana da ita ba, wannan shine al'ain. Amma maye ya san shi maye ne, zai duba haka yanzu ya san abin da ka ci, ya san abin da ke cikin cikinka. To wannan maita mas'alar ta daban, wannan kuma al'ainu shine shi ma bai sani ba. Akwai cikin sahabbai, za mu zo duk mu ji. Amir ibn Rabi'a na ɗaya daga cikin sahabban Annabi, hadisin shi na nan cikin Bulugul Maram, cikin babin alqibla, babin sallah. Ya ruwaito hadisi, sahabin Annabi ne, yana da wannan cutar bai sani ba shi ma. Wata rana ya ga ainihin Abi Suhail ya tuɓe zai wanka a rafi haka, sai ce kai tunda nake ban taɓa ganin kyakkyawar fata irin fatan nan taka ba. Sai kawai sai wannan mutum sai ya faɗi yana burgima. Sai aka kikibo shi aka kawo shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce lafiya, kuna tuhumar wani ne? Sai suka ce a mu dai kawai mun ji dai ga dai abin da Amiru yana faɗi ya wuce, kawai sai wannan mutum ya faɗi zazzaɓi gashi nan kamar zai mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a kira shi. Aka je aka kira Amiru, manzo Allah ya mai faɗa, alama yaqtulu ahadukum akahu, dan me ɗayan ku zai kashe ɗan uwan shi? Manzo Allah ya mai faɗa ya ce ban sani ba ya Rasulullah, ban sani ma ina da shi ba. Manzo Allah ya ce halla barakta, to dan me baka ce Allah ya sa albarka ba? Ashe ko ka san kana da shi ko baka san kana da shi ba, duk abin da kaga ya baka sha'awa sai ka ce barakallahu fi. Saurayi kaga kyakkyawar budurwa mai sura mai kaza mai kaza, ba ko kwabo, ya za a yi? Sai ka ce Allah ya sa wannan yarinya albarka. Kana tafiya da ɗan tsohon mashin ɗinka fulogin ya lalace, sai wani ya zo sha da iya condition, ba abin da ya dame shi mashi, sai ka ce barakallahu fi sayyaratika, Allah ya sa wannan mota taka albarka. In ba haka ba kana da wannan larura, kai nan ga rana na guga ka tana kana goge fulogin Nan wani ya wuce da kyakkyawan mota, kana ɗan jin zafi a ranka, yanzu nan akalla sai ta faci ko ta buga ko ta lalace. To waɗannan abubuwan duk wanda ya musun su fa, to yayi musun ma huwa ma'lumun min dinil islam bid darura, fa yakunu kafiran in an karantar da shi. Abu ne wanda yake tabbatacce a cikin addinin musulunci. Wannan abin Annabi Yaqub ya yi magana shi cikin Alkur'ani. ‘Ya'yan shi ya ce kar ku shiga garin gaba ɗaya haka, yara samari kyawawa saka saka farare sun gado kakansa Annabi Ibrahim, ku 10 ku shiga gari haka, wani ya kalle ku ya ji haushi sai cuta ta kama ku. Ya ce ku shiga garin daban-daban, wa ma uguni an kun min Allah shay'a, ko da yake ba abin da zan iya amfana muku, amma dai ku yi yadda na ce din, ku shiga ta ƙofa daban-daban. Gashi kuma annabi Allah ba labari, wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa qalu wa yaquluna innahu lamajnun. In annabi na karatun Alqur'ani, tunda sun san wannan al'ainu gaskiya ne, sai zo suna kewaya shi suna hararar shi, wai ko ya zama suna da wannan cutar ya faɗi yana birgima nan, dan a ce ai gashi nan karance karancen nashi ya ga gashi ya faɗi yana birgima, haba mu wasa ne. To kaga Qur'ani, ka je ka karanta tafsirin Ibnu Kathirin ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda biyu, duk baki ɗaya ya kawo manyan malaman sahabbai da tabi'ai suka tabbatar cewa ba wani abu ne al'ainu kambin baka. To wannan ya sha bamban da maita, domin me wannan shi ma bai sani ba. To za a zo za a tattauna waɗannan abubuwa saboda waɗannan al'amuran suna rikita musulmi. To kuma a cikin aƙida babu wani abu wanda yake rikirkitacce sai dai ba tsaya an warware maka shi ba. To shine malam yake cewa mun yadda cewa akwai sihiri a duniyar nan, akwai asiri da rufa ido da dabo da magic da wane ne da wane ne, duk gasu nan. Wa sahara, akwai kuma bokaye masu yin asiri da waɗannan abubuwa da yan bori. Wa anna sihira ka'inun, kuma sihiri ɗin nan abu ne wanda yake akwai shi, mawjudun fi duniya, wanda yake ya yaɗu a cikin wannan duniya. Wanne gari ne ba a san maganar sihiri ba? Wacce kabila ce ba sa sihiri, ba sa tsafe-tsafe, ba sa dabo, ba sa bokanci, ba sa bori? Su waye? To abu ne wanda ya yaɗu. To a ƙarƙashin wannan gaba za mu tsaya a tattake wuri a yi cikakken bayani dangane da sihiri da al'amuran abin da ya shafi 'yan sihiri da makamantan haka, domin wannan matsala na daga cikin matsalar da ta game ko'ina, a wayar da kan musulmi domin al'ummar musulmi su zan akan basira dangane da al'amarin addininsu. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Bari mu ji kaɗan daga cikin abin da wani babban malami mai suna Sheikh Wahidu Abdussalam Bali ya faɗi cikin wannan littafi nashi As-Sarimul Battar fi Tasaddi lis-Saharatil Ashrar, takobi mai kaifi domin fuskantar bokaye masharranta. Mun fahimta ko? Malam Wahidu Abdussalam Bali ya ce, fa inna mawdu'a as-sihr min al-mawdu'at al-hamma allati yajibu an yatasadda laha al-ulama'u. Mas'ala ta sihiri, asirce asirce da bokanci, musamman yanzu fa, wai yanzu da zaka ga kamar mutane sun yi karatun zamani kansu ya waye, yanzu ne ma suka fi wannan. Sai ga mutum ofisa ne ya zo an yi mishi rubutu da jini, an ba shi layu, an ce ya je ya sa a kabari, kuma wai har profesa ne ma. To ashe matsalan nan ta sihiri na daga cikin abubuwan da suka zama wajibi malaman musulunci su tsaya su ainihin wato dumfare ta bil bahasi, su yi bincike su gane menene hakikaninta, wattanqib, su tsaya su tace abubuwa, menene ainihin sihiri, yaya yake, wanne irin nau'i nau'i ya karkasu, sa'an nan kuma yaya za a yi maganin waɗannan abubuwa, wal kitaba, su yi rubuce-rubuce a kai, wat ta'alif, sa'an nan su ɗibo nan su ɗibo nan daga zantukan malamai su haɗa zo suna gabatar wa musulmi. Wa zalika, abin da yasa, li'annahu, domin shi sihiri, min al-umuri allati tufridu nafsaha ala al-waqi' al-amali lil mujtami'at, yana daga cikin abin da yake ya waye gari ya yadu a cikin al'umma kuma ya zame musu kiki kaka. Babu inda zaka ga babu masu sihirce sihirce, babu inda za ga ba a yin asiri ba, duk al'amari ne wanda ya kewaye ko ina. Fa inna muhtarifi sihir, domin bokaye da yan bori da yan duba da yan tsubbu, ya amalu la laila naharin, suna aiki ba dare ba rana, lil fasadi wal ifsadi, domin barna da kuma kawo barna, muqabila durahamatin yataqadawnaha min du'afa'in nufus, saboda kadai su samu wasu yan kuɗaɗe yan kaɗan daga wurin masu mutane masu raunin zukata, wa shirarin nas, mutanen da suke ainihin wato ashararai masharranta, Allazina yahqiduna ala ikhwanihim almuslimina, waɗanda suke jin haushin ƴan uwansu musulmi. An bashi muƙami, sai ka zo kana jin haushin shi, sai ka tafi, shikenan sai a je a yi asiri, yaya sunan shi, yaya sunan uwar shi, shikenan sai a zo sai a haɗa wannan asiri. Duk za mu zo za a kawo waɗannan abubuwa insha Allah ta'ala. To bayan wannan sai kuma a zo sai a je a ce to shikenan ka je ka zubar, yana ketarawa shikenan. Ya danganta ga wanda za a yi wa sihiri din, za mu zo za a yi bayani. Sunan uwar shi ake hada, ba za a hada da sunan uban shi ba. Me yasa? Saboda wani sirri da ke ƙarƙashin wannan ilimi nasu na hauka. Sai a je sai in ya kama ne a zubar, sai a zubar ya ketara. In na ya ci ne ko ya sha, sai ya ci ko ya sha. In ya kama ne na wanda za a sa a bashi ya sa, sai a bashi ya sa. Ya kama a ƙona ne ko a rataye iska ta kaɗa ko a sa a ruwa ko a binne, yadda ya kama gwargwadon tsakanin sunan shi da sunan uwar, haka za a zo a yi wannan kafirci. Yana yin wannan abu, aljannin da aka wakilta akan wannan aiki, sai jikin wannan mutum ya buɗe, shikenan sai ya shige shi. Wannan duk baki ɗaya abin da fa muke so ka fahimta, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Da Allah ya magana yan sihiri sai ce amma ba su isa cutar da kowa ba sai da izinin Allah. To shikenan Allah ya ba da izini akan wannan abu ya faru, cuta ce, larura ce, rashin lafiya ce, sai jikin shi ya buɗe, sai aljanin ya shige shi. Me ake son ya sa mishi? So ake ya haukatar da shi. Yana zuwa ya ketara ko ya shiga wannan ofis sai ya haukace, sai a ce gashi an rurruko shi daga ofis. Ko kuma ya ji gaba ɗaya baya son ofis ɗin, yana shiga ofis ɗin sai ga ya mishi duhu ba daɗi, ko ya ga wani mugun abu. An yi mata aure, tana zuwa ɗakin sai mijin ya ganta ta zama kura, ko kuma ita ta ga kawai ga zaki ya faro ta. Duk ana yin haka. Ko zazzaɓi, duk sanda ya zo ofis ɗin sai ya zazzaɓi, duk sanda ya kaza. To duk wannan na daga ciki. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ku? To shine sai yake cewa wa yatashaffuna bi ru'yatihim, suna ainihin wato wahum yu'anuna, mutanen da ke bakin ciki wa ƴan uwan sai su je wurin bokaye su musu asiri. Shikenan in suka gansu suna cikin wahala, su kuma sai su rinka jin daɗi. Wa yu'azzabuna min athari sihiri, kaga suna shan azaba saboda wannan sihiri da aka yi musu, su kuma waɗancan da suka yi sai su rinka jin daɗi. Don haka Wahidu Bali sai ya ce fa adha min alwajibi ala ulama'il muslimina. To al'amarin ya wayi gari ya zama kenan wajibi ne ga malaman musulmi an yubayyinu lin-nasi khatar sihiri wa dararahu, su bayyana wa ainihin al'umma haɗari na sihiri da kuma cutarwar sihiri. Bal al-ahammu min zalika an yajtahidu fi i'tahihim al-ilaj ash-shar'i. Abin ma da yafi muhimmanci bayan bincike da bayani game da hukuncin bokaye da zuwa wurin bokaye da aikin bokanci din, bayan malamai sun matsa da ba da muhimmanci wajen bayyana wa al'umma wannan, to abu mafi muhimmanci malamai su san cewa yaya ne ake ainihin yin magani na shari'a ga sihiri din. An yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sihiri, tabbas ya tabbata kuma ya kama shi cikin izinin Allah. To yaya ne Annabi ya warware wannan sihiri? To malamai su binciko su san ainihin wato hanyar da za su bai wa al'umma wadda za a yi magani a karya wannan sihiri. Kai la ya zahaban nasu ila sahara, domin kan mutane su je wurin yan bori da bokaye da yan tsubbu alfajara, waɗanda suke waɗannan mutane fajirai ne, li yubtilu lahum sihiran, su je don su ɓata musu sihiri, aw li yu'aliju lahum maridan, ko kuma dan su warkar musu da mara lafiyansu. To dole ne in an yi wa'azi ba kyau, kaza kaza kafirci, kaza kafirci, duk baki ɗaya an raba mutane da bokaye da yan bori. To malamai kuma ba su koma suna bacci tun daga dare har zuwa asuba ba, sai a tashi ai bincike, to menene addinin musulunci ya ce game da wannan matsala? Domin dai matsalar lallai kam tana faruwa, to in ta faru to yaya za a yi? Mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan a takaicen takaitawa nasiha kenan da Sheikh Wahidu Abdussalam Bali ya ainihin gabatar. To a ƙarƙashin wannan ne za mu ɗauko dalla-dalla muna masu bayanai dangane da abin da ya shafi sihiri ɗin. Sai mu fara da cewa alfaslul awwal ta'arifu sihiri. Za mu ba da bayani akan menene wai ma sihiri. Kullum muna cewa asiri, an yi wa asiri, an wa magani, an wa sammu, an wana kaza. To wai meye wannan asiri ɗin nan da muke cewa? To a harshen Larabci ya ce qala al-Azhari as-sihru amalun tuqarrabu fihi ila ash-shaytani wa bi ma'unatin minhu. Asiri wani aiki ne da ake yi a nemi kusanci zuwa wurin wani shaiɗanin aljani domin ya taimaka Ya ainihin biya buƙatar da ake so akan wanda aka yi wa asiri ɗin. Sannan kuma Ibnu Abi Aisha, wani cikin malamai na lugal Arabiya, ya ce al'arabu inna ma sammati sihira sihiran li'annahu yuzilu siha ila al-marad. Larabawa suna cewa sihiri sihiri ne saboda shi sihiri din yana gusar da lafiya daga jikin mai lafiya, kuma ainihin rashin lafiya ya zo ya same shi. Har yau Al-Azhar ya ce aslu sihiri, asalin sihiri shine sarfu shay'i an haqiqatihi ila ghairihi, karkatar da abu daga ga yadda haƙiƙanin shi yake a karkatar da shi zuwa ga wata ma'ana daban. Ina ma'anar wannan? Ga ta tana son shi, sai a yi mata asiri sai ta ji ba ta son shi. Ga ta ba ta son shi, sai a yi mata asiri sai ta dawo tana son shi. Kaga an karkatar da ainihin abin da yake haƙiƙa. Faka anna sahir lamma ra'a al-batil fi surati al-haqq wa khayyala ash-shay' ala ghairi haqiqatihi qad sahara ash-shay' an wajhihi ay sarafahu. Wato kamar mai sihiri yana karkatar da abu ne daga haƙiƙanin yadda abin yake zuwa ga abin da yake saɓanin haƙiƙanin yadda yake. To shine sai a ce ai an wawa na sihiri, ma'ana an karkatar da shi daga haƙiƙanin ra'ayin shi wanda yake akai. Jama'a, mun fahimci wannan? To kafin me nisa, ya kamata ka san cewa sihiri din kuma ta wani fanni ya kasu kashi biyu. Akwai sihirul haqiqa, akwai kuma sihirul takhyil. Sihirul haqiqa shine duk waɗannan da muka bayyana. An yi wa wani asiri, shikenan sai ya ji gaba ɗaya baya son wanci. An yi wa wani asiri gaba ɗaya sai ya ji ba iya saduwa da matar shi, ko kuma gaba ɗaya in mijinta ya kwanta da ita ba ta jin daɗi, ko kuma gaba ɗaya sai ya ji azzakarin shi ya shafe duk sanda ya kusance ta, ko kuma ta ji gabanta ya shafe, ko makamantan wannan. Wannan shine ake kira a taƙaice sihirul haqiqa, don ga abin an afkar da shi a aikace an ga ya faru. Akwai kuma sihirul takhyil, shine Bahaushe yake cewa rufa ido. Ina ma'anar rufa ido? Ma'ana littafin nan ne za a ajiye, to amma sai ya zama idanuwan ku da ke kallon littafin aka sihirce, sai ku rinka ganin littafin ba a littafi ba, sai ku ga damin kuɗi ne. Amma shi wanda ya wannan sihirin shi yana ganin shi a yana nan a littafi. Shine da Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani ya ce saharu a'yunan nas, suka yi wa mutane rufa ido, wastarhabuhum, suka firgita su, waja'u bi sihirin azim, suka zo da sihiri kasaitacce. Mutanen Fir'auna kenan. Ba macizai ne suka kawo ba, igiyoyi ne suka jefar, amma daga jefar da igiyoyin sai mutane suka ga igiyoyin nan sun zama macizai, amma da ɗai igiyoyin nan ba su zama macizai ba, suna nan a igiyoyinsu. Su 'yan sihirin suna nan suna ganin su a igiyoyinsu, amma da Fir'auna da sauran waɗanda suke ganin wannan muƙabala suna ganin waɗannan igiyoyi a madadin macizai. Mun fahimci wannan? To wannan shi ake kira rufa ido. Sai mutum ya kawo raƙumi, sai ya karanto irin waɗannan addu'o'i nashi na kafirci da kusanci zuwa ga shaiɗani, sai a ga yana ainihin shiga ta bakin raƙumin yana fita ta duburan raƙumin. A halin ba ta bakin raƙumin yake fita ba, yake shiga ba, yana shiga ne ta kafafuwan gaba na raƙumin ya fito ta kafafuwan baya. Amma ku da yake an sihirce idanuwanku, an karkatar da idanuwanku, sai ku rinka ganin cewa yana shiga ne ta baka yana fita ta dubura. Mun fahimci wannan? Gashi nan ana cewa alhajin Allah ya kiyaye yana kewaye mota, yu mota a tsaye take garam, ku ne kuke ganin ta take juyawa, kuke ganin kura na tashi. Eh, akwai irin wannan. Akwai asirin da za a saka mutum wani abu a jiki a ce an ciro gashi ko an ciro allura, duk akwai irin wannan. Ana son a nakasa mutum misali. Abubuwan kafirci ne fa. Za a samu koko ko kwano ko ƙwarya sai a zuba ruwa, sai a wasu addu'o'i na kafirci sai a sa a ciki, sai a kawo wani garin magani sai a ba da, ana kada sai a ce wa kake son aiwa, sai ka ce wane dan wance. Su da sunan uwa ake hada. Za mu zo mu bi muku bayanin yaya ake hada da sunan uwa ne ba hada da sunan uba insha Allah. Shikenan sai ka gan shi gashi fes a cikin ruwan, gashi tsaf, a tsaye ne a zaune ne gashi tsaf. Sai shi wannan boka sai ya ce me kake so a yi mishi? Ga ya aska a hannun shi, me kake so a yi mishi? An na son a kashe shi ne, sai kama sai ya raba shi biyu kawai, duk inda yake a lokacin nan ya mutu insha Allah. Mun fahimci wannan da kyau ko? A me kake so a yi mishi? A ina son a saka mishi allura ne a jika, shikenan ga allurorin sai a ɗauko a ta jefa a ruwan, za a ta jefa, amma suna can suna shiga jikin shi. Gashi ake son a sa mishi a wuya ya tsaya mishi a nan, shikenan sai a turbuda mishi gashi nan, sai a sa buɗe bakinka, yana ruwan fa sai ga ya buɗe baki haka.
Sai a saka mai, shikenan, yana can inda yake sai ji gashi a wuyan shi. Jama'a, an fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To sai menene sihiri a cikin harshen shari'a ta musulunci? Ibn Qudamah al-Maqdisi ya ce huwa uqadun, wasu addu'o'i ne ake yi na surkulle, wa kalamun, da kuma zantuttuka, yutakallamu bihi, waɗanda ake yin su, au yuktabuhu, ko kuma ake rubutawa. Shi yasa waɗannan da ku kuke cewa malamai ga sunan a zaure suna yin rubutun sha, wallahi al'azimu mafi yawancin su ba a rubutun shan aka tsaya ba. Ba kul huwallahu ce kadai za a rubuta ba, akwai abubuwan da ake kai baka san sirrin ba ne. Shi yasa da muka fito mu yan izala muka ce waɗannan kafirai ne, sai aka ce an kafirtar da musulmi. Mu mun san su ba musulmi ba ne, su sun san mu mun san su ba musulmi ba ne, su sun san su ba musulmi ba ne. Dan me za a tsaya bata lokaci? Kafirci ne, zaka zo ka ji, ka kwantar da hankalinka, kai dan bana bakwai ne. Mun fahimci wannan ko? Shine ya ce karatuttuka ne ake yi na surkulle, wa ruqan, da kuma ainihin wato neman kusanci zuwa ga shaidanu, wa kalamun yutakallamu bihi, da wasu zantuttuka, au yuktabuhu, ko kuma an rubuta. Sai kaga an rubuta hatimi haka, an rubuta mimun, an rubuta nunun, an rubuta ra'un, an rubuta kaza, gashi nan duk akan ka'idojin da ake yi. Aw yu'malu shay'an, ko kuma a aikata wani mummunan abu, yu'assiru fi badin mashur, wanda zai yi mugun tasiri ga jikin wannan wanda ainihin aka yi wa sihiri din, aw qalbihi, ko kuma ainihin zuciyar shi, aw aqlihi, ko kuma hankalin shi, min ghairi mubasharatin lahu, ba tare da wannan abu ya taba shi ba yanzu kai tsaye, amma kuma yana can aka sai abin ya same shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? To kamar yadda muka ce, saboda ainihin wato kurewar lokaci za mu tsaya, amma za mu saka ƙasar na biyu insha Allah. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.